Lawisa sunan ta kira cikin ɗaga murya. Amsawa ta yi ta isa gurin da yake, fuska a murtuke ya dube ta tare da faɗin, "Wannan wani irin abinci ne?" Ita ma a cinkushe ta ce da shi, "Ka duba ka gani mana, ai kana da ido." Cikin wata irin matsananciyar fusata Yarima Ali ya ce, "Don uwarki ne kike gaya wa wannan maganar?" Kallonsa ta yi fuskarta babu walwala. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Bayan haka kuma ya fuskanci ƙalubalen da yake gabansa, domin ya sani cewa lallai ne wajibi ranar lahira sai Allah ya tuhume shi akan yadda ya gudanar da dukkanin mulkinsa. Ranka ya daɗe, ina roƙon Allah Ubangiji Allah ya sa a sassauta maka a ranar ƙiyama.
Shekara 20 akwai ɗoriya guda huɗu.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tabi ƙwarya kashi na 74. Cike da jin daɗin addu'ar da Yarima Ali ya masa, mai martaba ya ɗora hannunsa a saman kan Yarima Ali ya ce, "Alhamdulillah. Amin Aliyu yaron arziki." Mai martaba sarki ya ce, "Na yi matuƙar jin daɗi da wannan addu'a taka, na kuma gode sosai Aliyu." Murmushi Yarima Ali yana mai sunkuyar da kansa ya zuwa ƙasa. Ana cikin wannan hali ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da tire da kayan shayi a ciki. Yarima Ali ya saurin miƙewa tare da karɓar tire ɗin hannunta yana yi mata sannu. Zama ta yi a gurin zamanta, hankalinta na kan mijinta. Mai martaba ya dube ta cikin tsanaki tare da faɗin, "Kin yi tsammanin na fita ko?" Ita ma cike da kulawa ta mai da hankalinta a kan mai gidan nata tare da faɗin, "Ƙwarai kuwa ranka daɗe." Ya ce, "Na tsaya muna tattauna wata magana ne mai mahimmanci ni da Aliyu. Mun yi hira sosai da ni da Aliyu irin wacce muka jima ba mu irin ta ba." Murmushi ta ce, "Kai, na ji daɗi sosai. Ina da fatan a firar taku kai masa maganar zaman fada." Ya ce, "Na yi masa maganar zaman fada, amma ya ce shi sam baya sha'awar mulki." Murmushi Fulani ta yi ta ce, "To kuma idan Allah ya bashi ya zai yi?" Mai martaba yana ‘yar dariya ya ce, "Ni ma abin da na gama fahimtar da shi kenan." Fulani ta kalle shi yana motsa shayin da yake gabansa, ta ce masa, "Babana, idan Allah ya baka mulki ka karɓa hannu biyu, ka yi godiya gare shi, mu kuma za mu taya ka addu'a, za kuma mu yi maka fatan alkhairi." Yarima Ali ce, "To shikenan mama, na gode da wannan karamcin da kuka nuna min." Mai martaba ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "To ni zan shiga fada." Fulani miƙewa ta domin ta masa rakiya ya zuwa bakin ƙofa. Shi kuwa magajin sarki ci gaba da kurɓar shayin da yake gabansa. Yana yi yana nazarin maganganun mahaifin nasa. Ya fahimci mahaifin nasa na buƙatar ya gaje shi a mulki, shi kuma sam abin baya burge shi.
Fadila, Katsinawan Dikko ni naku ne, yau basdan diyar ku ne.
To amma dai babu komai. Zai ci gaba da yin addu'a akan Allah ya zaɓa masa abin da ya fi zama alkhairi a gare shi da rayuwarsa baki ɗaya. To sai kimanin wajen ƙarfe 8:30 na dare ya shigo gida a jigace, ga tarin gajiya da kuma tarin yunwa duk sun bi sun baibaye shi. Kai tsaye sashin Lawisa ya nufa don ya san yau ita ce take da shi. Hadiman da ke kara kaina a gurin suka dinga zubewa suna gaishe shi, da ƙyar yake amsawa saboda tarin gajiyar da yake damunsa. A ƙarshe dai da ya gaji da amsa gaisuwar tasu, shiru ya musu ya daina amsawa ya wuce su ya bar su a gurin. Cikin ado kamar ko da yaushe ya same ta, tana ganin shigowarsa ta miƙe tsaye da sauri tana yi masa sannu da zuwa, ko kallon inda take bai yi ba ya haye sama. Ajiyar zuciya Gimbiya Lawisa ta sauke tana da na sanin abin da ta aikata, da ta sani da bata furta wannan maganar daga bakinta ba. Bin bayansa ta yi ita ma ta hau saman ta same shi yana ƙoƙarin shiga wanka. Sannu da zuwa Gimbiya Lawisa ta yi masa, ya amsa mata ciki-ciki yana amsawa ya shige ban ɗaki abinsa. Jiki a sanye ta tsaya a gurin, inda daga baya ta ɗauko masa jallabiya da gajeren wando, ta ajiye tare da zama a gurin tana jiran fitowarsa. Tana jin fitowarsa ta je ta maza ta karɓi tawul ɗin da yake hannunsa, ta ci gaba da goge masa jikinsa. Ƙyale ta yi ya bar gurin ya tafi ya je zauna a bakin gado. Da sauri Gimbiya Lawisa ta je ta ɗauko man shafawa ta soma shafa masa.
Ajiyar zuciya ya soma saukewa, ko yaya mace za ta raɓe shi sai ya ji sha'awarsa ta tashi. Kallonta ya shiga yi yana tunani a kanta, yunwa da gajiya ba sa hana shi fitinarsa.
Wani wanda zai ja da ni.
Limshe idanunsa Yarima Ali ya shiga yi yana lasar laɓukan bakinsa. Ita kuwa Gimbiya Lawisa da gayya ta dinga shashafa jikinsa tana tsokano shi. Ai kuwa wawura ya kai mata ta faɗi a jikinsa, nan take suka shiga ya mutsa hazo. Sai da suka biya wa junansu buƙata sannan suka saurara. Bayan Yarima Ali ya kintsa jikinsa ya fito, ita ma Gimbiya Lawisa ta shiga ta fito. Bayan fitowarta daga banɗakin, samunsa ta yi yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Sunansa ta kira ya tsaya yana kallonta, ta ga alamun akwai sassauci a kan fuskarsa. Ta ce, "Ka yi haƙuri da magana ta da na yi a kan Sumayya, don na lura saboda haka ne kake fishi da ni." Kafaɗa ya ɗage mata a daƙile ya ce, "Na yi haƙuri, amma ki dinga kiyaye harshenki a kan ki ci mutunci ko kuma ki ci fuskar wannan yarinyar, to zan iya rabuwa da ke." Da wani irin mamaki Gimbiya Lawisa take kallonsa. Ya ce, "Da gaske nake miki, na ga kina kallona kamar baki yarda da abin da nake faɗa ba. Idan kina so ki gaskata maganata, to ki sake zo min da wata maganar banza a kanta." Yarima Ali na kammala maganar ya sa kai ya fice daga ɗakin abinsa. Gimbiya Lawisa kuwa zubewa ta yi a ƙasan kafet ɗin tana zabga kuka tare da zubar da hawaye share-share. Tambaya take yi wa kanta da kanta a cikin zuciyarta, yaushe ta yi sake har wannan yarinyar ta yi mata illa haka, zai iya rabuwa da ita akan Sumayya? Shin wani irin so yake yi ma wannan yarinyar haka? Kuka ta shiga sharɓa tana girgiza kanta. Ina shirin kwanciya ya kirawo ni a waya, a natse na ɗaga wayar. Muka gaisa da shi, na tambaye shi aiki, ya ce lafiya lau aiki, ina fatan kin wani lafiya. Na ce masa lafiya lau na wuni, sai dai na yi ta tsammanin shigowarka kuma sai na ga baka shigo ba. Ya ce kina buƙatar ganina ne? Ya faɗa cikin wata iriyar murya. Na yi dariya na ce sosai ma kuwa, ina buƙatar na saka ka a cikin idanuna. Taɓe baki ya ce sai dai ke haƙuri sai gobe, don yanzu haka a kwance nake. Jikina ne ya sanyi, raina ya matuƙar ɓaci sosai da irin disgin da ya min. Da na san zai watsa min ƙasa a ido, da ban zubar da mutuncina da kimata ba. Daurewa na ce oke, sai da safe, kawai na kashe wayar ina jan tsaki. Na yi matuƙar jin haushi sosai da maganar da ya min. Mamaki ne ya lulluɓe Yarima Ali ya dinga bin wayar da kallo. Lallai Sumayya wuyanta ya yi kauri, shi take kashe ma waya, ai kuwa zai bata mamaki. Domin ya daina kiranta a waya. Miƙewa ya daga gurin cin abincin, ɗaki ya nufa domin ya kwanta ya huta. Washe gari da safe kafin ya fita aiki sai da ya sake kusantar Lawisa. Yana kuka tare da ɓacin rai da irin cin fuskar da ya mata a daren jiya. Ranta ya matuƙar ɓaci da irin cin fuskar da ya mata a kan Lawisa, amma hakan bai dame shi ba, buƙatar na biya, ya miƙe ya yi gaba abinsa. Lawisa wuni ta yi cikin ɓacin rai da takaici, duk damuwa ta bi ta dame ta. A ƙarshe dai ta kasa haƙuri da abin da ya faru, ta ɗauki mayafinta ta yafa ta nufi can ɓangaren iyayenta.
Happy birthday Fadila. Fadila.
Lawisa na zuwa ta shaidawa mahaifiyarta irin iskancin da Yarima Ali yake yi mata akan kawai ta kira Sumayya da fanko. Hajiya Karima ta ce to tunda dai abin nasa iskanci ne da kuma rashin mutunci, to kada ke sake yarda ya kusance ki. Yana biyan buƙatarsa a kanki kuma yana yi miki iskanci tare da musguna miki. Dan kin ce matarsa fanko, ai fankon ce, idan kuma budurwa ce to a nuna mana shaida mana. Ba zan taɓa yarda ya ringa wulaƙanta ki akan wata banzar matarsa ba. Ina mai ƙara ja miki kunne, kada ki ƙara yarda da shi ya biya buƙatarsa a kanki sai kin ja masa aji kin nuna masa ke ɗin mai daraja ce. Gimbiya Lawisa ta ɗauki shawarar mahaifiyarta tare da huɗubar da ta mata, ta dawo sashinta da zummar ɗaukan fansa a kan Yarima Ali. Gimbiya Lawisa ta ƙudurce sai ta rama wulaƙancin da Yarima Ali yake yi mata. To yau Yarima Ali bai dawo gida ba sai kimanin ƙarfe 10 na dare. Ko da Yarima Ali ya dawo bai kalli inda Gimbiya Lawisa take ba, ya haye sama abinsa. Har ya gama abin da yake ya sauko bata bi bayansa ba. Sosai Yarima Ali ya yi mamakin faruwar hakan. Gurin cin abinci ya nufa inda ya je ya zauna ya shiga buɗawa. Lawisa sunan ta kira cikin ɗaga murya. Amsawa ta yi ta isa gurin da yake, fuska a murtuke ya dube ta tare da faɗin, wannan wani irin abinci ne?
Ita ma a cinkushe ta ce da shi, ka duba ka gani mana, ai kana da ido. Cikin wata irin matsananciyar fusata Yarima Ali ya ce, don uwarki ne kike gaya wa wannan maganar? Kallonsa ta yi fuskarta babu walwala ta ce da shi, kana yawan cin fuskar uwata, ka san dai ita ba sa'ar ka bace. Yankin da kwanukan cin abincin suke a jere ya ɗaga ya watso mata a jikinta. Ni za ki tsaya a kaina kina gaya min maganar banza? Ki tashi a gurin nan, ko kuma yanzu nan ki gane kuranki. Lawisa ta dinga duba jikinta tana zubar da hawaye tare da kuka share-share. Ta ce masa, wani wannan wulaƙancin da kake yi min yanzu na menene, me na yi maka? Tsaki ya ja mai ƙarfi ya tura kujerar tasa ta yi baya, ya miƙe da sauri ya bar gurin. Binsa ta yi da kallo har ya buɗe ƙofa ya fita daga falon. Ɓangaren mahaifiyarsa ya nufa domin ya sami abinci ya ci, amma bai shigar mata da ɓacin rai ba domin baya so ta fahimci komai akan al'amarin. Gimbiya Lawisa gurin ta bari cike da tsantsar tashin hankali da damuwa da kuma nadamar abin da ta aikata. Magajin sarki ya sami abin da yake so a gurinta, shi yasa yake yi mata wannan cin mutuncin. To wai shin shi Yarima Ali ita kaɗai yake yi wa wannan iskancin da cin mutunci ko kuma har Sumayya? Da dai ta ga babu mai bata amsa sai kawai ta nufi ban ɗaki inda ta sake wanka ta zo ta sake gyara jikinta ta sanya kayan bacci ta kwanta cikin kunci da damuwa da kuma tashin hankali. Can cikin baccinta kawai sai ta ji an danne ta, duk iya bakin ƙoƙarinta na ta kwaci kanta amma sai ta kasa. Duk iya bakin ƙoƙarinta tana ji tana gani haka ta haƙura. Domin kuwa ƙarfi ya sa mata ya shiga biyan buƙatarsa. Ko da gari ya waye kasa tashi ta yi daga bacci saboda wahala. Yana kallonta haka ya fice daga ɗakin ya barta a kwance.
Yau rana ta basdanki ne kowa kuma ke.
To ni ma dai sai da na sha jinin jikina ganin gari ya waye bai neme ni a waya ba. Na ta tunanin abin da ya sanya shi hakan kuma na ta tunani akan dalilin da ya hana shi nema na a wayar. Zargi na dinga yi kala-kala akan abin da ya hana shi nema na a waya kamar yadda ya saba. Yau kwana 2 kenan ban sanya shi a idona ba kuma bai kira ni a waya ba. Amma dai na san yau dole ne na gan shi domin yau ni ce da girki. Idan ya so in ya shigo sai na tambaye shi na ji laifin da na yi domin na san ruwa baya tsami banza. Jin danshi a jikina ya sa ni na saurin shiga toilet domin na tabbatar da abin da nake ji a cikin jikina. Duk da cewa dai na san tun safe ban ga jini a jikina ba kuma duk sallolina na rama. Na san dai dama wani lokacin yakan yi min wasa kafin ya tafi. Ina shiga na cire tare da dubawa ban ga jini a jiki ba. Sai na tsugunna tare da ruwan zafi na wanke jikina sai na ga alamun ɗaurayi ne wanda yake biyo bayan jinin al'ada idan ya tafi. Ajiyar zuciya na sauke tare da canja wani fan ɗin na fito daga cikin banɗakin. Ina ƙoƙarin kwanciya ya shigo, na bi fuskarsa da kallo ina mamakinsa. Na yi masa barka da zuwa, ya amsa yana ƙare min kallo, na san kayan baccin da na sa ne suka ɗauke masa hankali, domin kaya ne irin masu fitar da tsiraici. A kasalance ya zauna kusa da ni, kafaɗarsa tana taɓatawa. Suna na kira na amsa a natse, ya ce, bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shirye namu, mu kuma miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko tun daga na 1 har zuwa na 5. Asama'u daga Riyadh ke da kwamen na 1 a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 73. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar take da kwamen na 2 a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 73. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Habib ke da kwamen na 3 a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 73. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Nasir Usman ke da kwamen na 4 a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 73. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha Badaru ke da kwamen na 5 a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 73. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Nobel. Sannan kuma muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Algaita Media. Ga ma'abota sauraron shirye-shiryenmu waɗanda suke so su sauke littattafanmu na karantawa. Sakamakon wasu littattafan da muke karantawa, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ga mai buƙatar ya karanta cikakken labarin na iya ziyartar mu akan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng.
Za mu saka muku link a ƙarƙashin wannan bidiyo domin ziyartar wannan website.
Gani a basdina ta 'yar zamani.